Yau Talata 12 ga watan Disamba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanin labarai.
'Yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka suna ci gaba da matsa kaimi na ganin an kada ƙuri'a kan ci gaba da binciken tsige shugaba Joe Biden da ake cikin gudanarwa. Ministan tsaron Isra'ila ya ce ƙasar ba ta da niyyar ci gaba da zama na dindindin a zirin Gaza, to amma bai bayyana lokacin kare yaƙin ba. Ƙasashen Birtaniya da Norway kuma sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ƙarfafawa sojojin ruwan Ukraine.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya kai ziyara aiki jihar Borno.
The conference has become a firm and valuable tradition.
Ya ce wannan taro yana samar da shimfiɗa mai kyau don ya samar muku tunani mai kyau da kuma horo ingantacce don ya sake inganta muku ayyukanku ta hanyar da za ku ci gaba da kare ƙasar mu.
Bayan nan za ku ji cewa ƙungiyar Jama'atul Nasrul Islam da ke Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta tabbatar da yin adalci ga mutanen da harin bam ya hallaka a garin Tudun Biri da ke jihar Kaduna.
Wa'annan bayin Allah da aka yi ganganci aka salwantar da rawukansu ba za su tafi a banza ba, sai mun ga insha Allah tabaraka wa ta'ala an musu adalci.
Kama kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Tsaka Mai Wuya da Aliyu Mustapha Sokoto take gabatarwa, inda shirin na wannan makon zai duba batun takun saƙa tsakanin shugabannin kamfanin BUA da na Dangote. Amma kafin nan sai ku gyara zama ku sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. 'Yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka suna ci gaba da matsa kaimin ganin an kada ƙuri'a a wannan makon wadda za ta ba da damar gudanar da binciken tsige shugaba Joe Biden da ake cikin gudanarwa. Sai dai ba tabbas akan ko shugabannin za su iya samun isassun ƙuri'u domin amincewa da matakin, yayin da mai yiwuwa a kada ƙuri'ar a 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Sabuwar ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a da aka fitar da safiyar jiya Litinin ta nuna cewa wasu 'yan kaɗan daga cikin Amurkawa sun yi imanin cewa ya kamata a ci gaba da gudanar da binciken, amma kuwa tsakanin mashahuran 'yan Republican sha'awar binciken na ƙara disashewa. Sun yi imanin cewa ya kamata a ci gaba da binciken idan aka kwatanta da kashi 40 da suke ganin cewa bai kamata ba. Sakamakon ya tasirantu da bambancin jam'iyya, inda kashi 62 na 'yan Democrat suka ce bai kamata a ci gaba da binciken ba, yayin da kashi 70 cikin 100 na 'yan Republican suka ce ya kamata. Yawancin masu zaman kansu kashi 47 cikin 100 sun ce bai kamata a ci gaba da binciken ba, yayin da kashi 37 kawai suka ce ya kamata. Ministocin tsaron Isra'ila, wato ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant, ya faɗa a jiya Litinin cewa Isra'ila ba ta da niyyar ci gaba da zama na dindindin a zirin Gaza, yayin da sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas ke ci gaba da gwabza kazamin fada a arewaci da kudancin yankin Falasɗinu. Gallant ya shaidawa manema labarai cewa Isra'ila za ta ɗauki duk wani mataki na ruguza Hamas, amma ba mu da niyyar ci gaba da zama na dindindin a zirin Gaza. Bai bayar da takamaiman lokacin kammala yaƙin ba, amma kuma ya ce ayyukan soji na Isra'ila na iya ci gaba na tsawon watanni. A faɗan jiya Litinin, sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas sun gwabza a ciki da kewayen Khan Yunis wanda ke kudancin zirin Gaza, yayin da ake ci gaba da gwabza wani fada a wajen birnin Gaza da ke arewacin ƙasar. Rear Admiral Daniel Hagari ya shaidawa manema labarai a yammacin ranar Lahadi cewa sojojin Isra'ila sun mayar da hankali ne kan fada a Jabaliya da Shejaiya, unguwanni biyu a arewacin Gaza, da kuma Khan Yunis, birni na biyu mafi girma a Gaza. Ƙasashen Birtaniya da Norway sun sanar da cewa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ƙarfafa sojin ruwan Ukraine. Ƙasashen biyu sun ce ƙarfin dakaru na ruwa na da matuƙar muhimmanci wajen tunkarar hare-haren da Rasha ke kaiwa da kuma tabbatar da jigilar hatsi da ƙarafa a tekun Bahar Aswad. Sakataren tsaron Birtaniya Grant Shapps ya ce a wani ɓangare na ƙoƙarin, Birtaniya za ta aiki da jiragen ruwa biyu masu farautar nakiyoyi da motoci masu sulke da kuma kwale-kwale na kai farmaki a gabar teku zuwa Ukraine. Shapps da ministan tsaron Norway Brojan Gram sun sanar da kafa wata rundunar haɗin gwiwa ta ruwa a yayin wani taron manema labarai a jiya Litinin a birnin London. Ana sa ran sauran ƙasashe za su shiga nan ba da jimawa ba. Yunkurin da ƙasashen Turai ke yi wa Ukraine na nan daram, duk ko da fargabar da ake yi kan cewa tallafin da Amurka ke bayarwa zai yanke sakamakon takaddamar siyasa a majalisar dokoki.
An jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. A karan farko, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya kai ziyara aiki jihar Borno, inda ya kaddamar da wasu motoci masu amfani da lantarki da iskar gas a garin Maiduguri, wanda gwamnatin Babagana Umara Zulum ta samar domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayyar ƙasar ta yi. Har ila yau, shugaba Bola Tinubu ya buɗe taron sojoji da ake gudanarwa duk shekara a barikin Mai Malari, inda ya taɓo batun ibtila'in harin bam da ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 80 a garin Tudun Biri na ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna a makon da ya gabata. Daga Maiduguri ga rahoton da wakilin Haruna Dauda Biu ya aiko mana.
Shugaban ya kuma garzaya zuwa buɗe taron da ake kira Chief of Army Staff Conference da ake gudanarwa a barikin Mai Malari duk shekara. President Bola Ahmed Tinubu ya ƙara bayani wajen taron sojojin, yana mai cewa:
The conference has become a firm and valuable tradition.
Ya ce wannan taro yana samar da shimfiɗa mai kyau don ya samar muku tunani mai kyau da kuma horo ingantacce don ya sake inganta muku ayyukanku ta hanyar da za ku ci gaba da kare ƙasar mu daga wannan barazana, wani cikin gida ko na waje. Ya ce wannan ƙalubale ne duka muke fuskanta, kuma muna fuskanta ne tare da ku, kuma wannan ƙalubale ne da ba zan mika wuya ba. A zamana na commander in chief naku, dole ne in samu muku hanya da hanyoyin da za a bi don mu gaman jama nasara wannan yaƙi.
Let me say something about the tragic loss of civilian life in Kaduna.
Ya ce bari ce wani abu game da wannan hatsarin jirgin sama da ya faru a Kaduna. Ya ce a zaman mu na ƙasa muna ji game da wannan abu da ya faru a Kaduna game da mata da maza da kuma yara, musamman mu waɗanda harkokin tsaro ya taya a wuyan mu. Mu ga irin wannan hatsari na faruwa, musamman ga mutanen da ya kamata mu kare, sai an binciki faruwar wannan lamari sosai don a kare faruwar hakan nan gaba. Shi ko Major Janar Taoreed Lagbaja, wanda shine babban hafsan sojan ƙasar Najeriya, ya yi bayani yana mai cewa:
Has reduced our personnel's pressing need for suitable living quarters and help the Nigerian Army's accommodation challenges over the next 5 years.
Ya ce babban matsalar sojojin Najeriya su gaba fuskanta nan da shekaru 5 masu zuwa shine batun ci gaba da kulawan sojojinmu da kuma tsugunninsu.
While existing facilities have undergone extensive renovation across multiple barracks nationwide.
Ko da shike yanzu haka an ci gaba da gine-gine ma sojojinmu gidajen kwana a barikoki daban-daban na faɗin Najeriya.
To Mr. President for complementing our welfare efforts by approving the payment of over 18 billion naira in backlog of group life assurance.
Ya ce bari kuma mu mika godiya mu ga shugaba Bola Ahmed Tinubu game da biyan harkokin sojojin da suka kwanta dama. Ya ce shugaban ya amince da biyan naira biliyan 18 ga sojojinmu da suka kwanta dama sakamakon yaƙe-yaƙe da suke yi a wurare daban-daban da har yi sanadin rayuwarsu. A cewa babban hafsan sojan Najeriya, Major General Taoreed Lagbaja. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Murtala ya da labaran duniya kashi na biyu.
Ƙasar Jamus ta bayyana fatan Isra'ila za ta yi amfani da dabarunta na soji domin daƙile wahalhalu a tsakanin Falasɗinawa fararen hula, a cewar ministar harkokin wajen ƙasar Annalena Baerbock, a wani mataki da ke nuna ɗan sauyi kan matsayin ƙawancen Berlin. Jamus ta fito karara ta goyi bayan Isra'ila ta kare kanta tun bayan harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba, tare da jaddada wajabcinta na tsayawa bayan ƙasar a zaman kafarar kisan kiyashin da ta jagoranta, inda Yahudawa miliyan 6 suka mutu. Gwamnatin ƙasar ta fuskanci zarge-zarge, ciki har da waɗanda suka fito daga fitattun Yahudawa mazauna ƙasar Jamus, kan barin laifi ya sa ta rufe ido kan matakin da Isra'ila ta ɗauka na ramuwar gayya, wanda ya haifar da matsalar jin kai a Gaza. Jami'an gwamnatin Jamus sun yi ta jaddada buƙatar Isra'ila ta bi dokokin ƙasa da ƙasa a martaninta kan hare-haren Hamas, amma galibi sun kauce wa sukar abubuwan da take yi a yankunan Falasɗinu. Hakan ya sauya a makon da ya gabata, inda ministar harkokin wajen ƙasar Baerbock ke jagorantar fafutukar. An gudanar da wani wato an gurfanar da wani ɗan ƙasar Austria a gaban kotu jiya Litinin a birnin London bisa zargin sa da yin leƙen asiri wa wata ƙungiya da ke shirin kai hari a gidan talabijin na Iran da ke babban birnin ƙasar Birtaniya. Jami'an yaƙi da ta'addanci sun tsare Mogomed Hussein Dovtav mai shekaru 31, wanda ɗan asalin Chechnya ne, a yammacin London a ranar 11 ga watan Fabrairu. An tuhume shi da mallakar takardun da ke An tuhume shi da mallakar takardun da ke kunshe da bayanan da za su iya kasancewa masu amfani ga mutumin da ya aikata ko kuma yake shirin aikata wani ta'addanci. Ya ki amsa laifin da ake tuhumarsa da shi a zaman sauraren shari'a da aka yi a baya. Mai gabatar da kara Nicolas de la Poer ya shaidawa alkalan kotun cewa Dovtaev ya hau jirgin sama daga Vienna zuwa London domin binciken kwakwaf kan wani gini da sashen Fashiya na tashar Iran International take zaune.
A gaida Murtala Faruku Sanyin na da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Babban taron ƙarshen shekara da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da ke Najeriya ta gudanar ya buƙaci tabbatar da yin adalci ga mutanen da harin bam ya hallaka a garin Tudun Biri na ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna a makon da ya wuce. Wasu mahalarta taron sun yi kira da gwamnatin Najeriya cewa da ta saka ƙwararru a kwamitin da zai binciki wannan lamari. Ga rahoton da wakilin Mustapha Nasir Batsari ya aiko mana.
A cikin jawabin da ya gabatar, shugaban ƙungiyar ta Jama'atu Nasril Islam a Najeriya, mai alfarma Sarkin Musulmin Najeriya Sultan Sa'ad Abubakar, ya ce sun ji bayanan da gwamnatin Najeriya ta yi a kan lamarin, amma kuma za su ci gaba da sanya idanu a kan wannan matsala.
We will not sit idle until we see justice is done to those people who were innocently killed.
Sultan Sa'ad Abubakar ya ce ba za mu yi shiru ba har sai an tabbatar da adalci ga waɗanda lamarin ya shafa, kuma za mu ci gaba da bi iya ƙarfinmu. Farfesa Khalid Abubakar Aliyu shine babban sakataren ƙungiyar ta JNI a Najeriya, ya ce batun sake gina garin na Tudun Biri da gwamnatin Najeriya ta yi alkawali abu ne mai kyau, amma duk da haka ba za su zuba idanu ba.
Al'ummar musulmi za ta sa ido ka'in da na'in sai ta tabbatar da cewa wa'annan bayin Allah da aka yi ganganci aka salwantar da rawukansu ba za su tafi a banza ba, sai mun ga insha Allah Tabaraka wa ta'ala an musu adalci.
Taron na Jama'atu Nasril Islam da ya gudana a Minna ta jihar Niger ya samu halartar wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin addinai a Najeriya. Sheikh Abdullahi Bala Lau shine shugaban ƙungiyar Izala a Najeriya, ya ce suna fatan gwamnatin Najeriya za ta sanya nagartattun mutane a cikin kwamitin binciken kisan na Tudun Biri.
Sai dai muna kira ga gwamnati, in bata da sunayen ba, to ya kamata ta yi nazari da kyau, ta samo ƙwararru da in sun yi bincike, binciken za a gamsu cewa sun yi adalci.
Sheikh Muhammad Nasir Abdulmuhyi shine shugaban gudanarwa na ƙungiyar Izala mai hedikwata a Jos, ya ce taron ya yi tasiri bisa la'akari da abubuwa da dama da aka tattauna.
Jawaban da aka gabatar a nan wanda suke tare da alakanta abubuwan da halin da ƙasa take ciki, musamman abubuwan da ya shafi tsaro.
To gwamnatin Najeriya dai ta sha alwashin tabbatar da yin cikakken bincike da kuma yin adalci akan lamarin na Tudun Biri. Ministan labarai da wayar da kan jama'a a Najeriya, Alhaji Idris Malagi, ya ce taron na haɗin kan al'ummar musulmi zai taimaka wajen rage ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta.
Mun gode ma Allah da wannan yawan zu, kuma muna son a ci gaba da irin wannan samun tattaunawa, shi zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar nan.
Duk da yake dai taron ya samu halartar akasarin masu ruwa da tsaki a cikin harkokin addinin Musulunci a Najeriya da ma sarakuna. Amma masu sharhi sun ce rashin halartar koda gwamna ɗaya ne daga arewacin Najeriya ya rage armashin taron. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasir Batsari. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafinmu na intanet a voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Dangote ɗan Kano ne, Abdulsamad ɗan Kano ne. Dangote na siminti, Abdulsamad na siminti. Dangote na fulawa, Abdulsamad na fulawa. Dangote na taliya, Abdulsamad na taliya. Dangote na sukari, Abdulsamad na sukari.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci. Muna fatar kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington DC. Ku da zuwa ga shirin Tsaka Mai Wuya. Yau an fi shekaru 30 mutane biyu attajirai masu kuɗi na tashin hankali, Kanawa 'yan arewacin Najeriya, wanda suka hada da mutum ɗaya da Afirka ba mai kuɗinsa, suke ja in ja da juna, cece kuce da faɗa da juna a fagen kasuwancinsu. Muna muku maganar Aliko Dangote, wanda da Afirka ba wanda kai shi kuɗi, da kuma Alhaji Abdulsamad Rabiu, wanda shi ma har kan mujallu na duniya an saka hotonsa a matsayin ɗaya daga cikin attajiran duniyan nan. Mutane ne guda biyu da suke ɗaukar shafuna a cikin jaridu suna caccakar juna, suna zargin juna da cewa kowanne yana yi wa ɗaya yankan baya, yana neman ya kai shi ƙasa. Me yasa suke haka ne, kuma ya abin da yake shafar kasuwancinsu?
Sunana Umar Muhammad. Ni zan iya cewa haka yana da kyau mu a wajen mu talaka. Dalili, saboda in hakan yana faruwa, so akwai business challenges, ma'ana wani zai kasa da kayan saboda ya kyautata ma al'umma ko talaka. Yawwa, so wannan ina jin daɗin haka.
Haka ne. To, a kashi na biyu na fashin bakin da muke yi game da ƙoƙarin gane dalilin wannan rashin jituwa tsakanin waɗannan mutane 'yan gari guda na arewacin Najeriya, za mu sake haɗa ku da wakilin mu a can Kanon Dabo ɗin, wato Mahmud Ibrahim Kwari, da kuma bakinsa guda biyu da suka san cike da wajen wannan cece kuce ɗin. Na muku magana Alhaji Lawal Habibu Yahaya, tsohon shugaba ko kuma Director General na cibiyar 'yan kasuwa ta Kano, wato KACCIMA, da kuma da Zazzali Ado Jibrin, mai digirin dirgirgir a cikin harkokin kasuwancin duniya, kuma wanda shi kansa malami ne yanzu haka mai koyar da wannan fanni a makarantar Polytechnic da ke can Kanan. Kamar da aka ce, Aliko Dangote da Abdulsamad Rabiu duk Kanawa ne, kusan unguwanni ɗaya duk suka tashi a cikin Kano, kuma suna kasuwanci kusan iri ɗaya. Me yasa ba sa jituwa da juna ne kam?
Dangote da kamfanin BUA kamfaninnika ne wanda yake idan ka lura suna da wata alaƙa ta kud da kud. Misali, Dangote ɗan Kano ne, Abdulsamad ɗan Kano ne. Dangote na siminti, Abdulsamad na siminti. Dangote na fulawa, Abdulsamad na fulawa. Dangote na taliya, Abdulsamad na taliya. Dangote na sukari, Abdulsamad na sukari. Duk zaka ga wannan ya janyo tunda a kasuwa ce kowanne zai fafata ya ƙoƙari ya ja kwastomomi. Dama duk kamfani, duk wani mai kasuwanci, idan ka sake abokin hamayyarka ya dan fika wata dama ya tsallake, to zai ja kwastomomi. Idan ya ja kwastomomi ya fika, kuma sai ya zo ya fika tashiri, ya zo ya mamaye kasuwar. In ka lura, Dangote da Abdulsamadu yan uwa ne ma zan ce, tunda kusan unguwa ɗaya ma suka taso, sun san juna, suna da wannan dangantakar. Amma
Wannan yana daga cikin abubuwan da yake ɗaurewa al'umma kai cewa, kamar yadda ka faɗa, baya ga gari ɗaya, kusan ma unguwa ɗaya.
Guri ɗaya ma suka taso, kusan unguwa ɗaya suka taso. To wannan abin da za mu gani, suna da dangantaka, suna abokantaka, amma wannan abin da ake cewa business interest ne.
Bukatu ne,
muradu ne na kasuwanci, wanda dama ko da ɗa da uba ne suka zo aka buga, ba sani ba sabo za a yi. Kowa ƙoƙari zai yi, tunda ai kamfanin nan naka zai biya haraji, kamfanin nan naka yana ɗaukan ma'aikata, kamfanin nan naka ya maranto kuɗi. Tunda idan ban manta ba, yanzu akwai wani kasuwancin ma da duk iri ɗaya suke yi, refinery nan sun fada, wannan ya gina tasa, wannan yana kan gina tasa. To abin da yake faruwa shine su kamfaninnika akwai wannan, yadda malam ya magana a ethics, tsare-tsare, ya za mu tafiyar da harkokinmu, ya za mu tafiyar da kwastomominmu, ya za mu hulɗa da gwamnati, ya za mu hulɗa da mutanen gari ma. A za ka ga shi kamfanin Dangote, alal hakika ai babu wani kamfani mai ƙarfi a Afirka ma kamar Dangote, tunda in ka je banda Najeriya, ya shiga wasu ƙasashen Afirka irin su Ethiopia, su Afirka ta Kudu da sauransu. To kuma a hannu ɗaya.